A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani mashahurin sarki a ƙasar Hindu mai suna Mahalat, wanda ya shekara 74 a kan karagar mulki. A tarihin ƙasar Hindu, Sarki Mahalat ne ya fi kowa daɗewa a kan karagar mulki a wannan zamani. Sarki Mahalat ya kasance mutum mai tausayi da jin ƙan talakawansa, al'amarin da ya janyo masa matuƙar farin jini kenan a tsakanin al'ummarsa. Ya zama na cewa kowa na ƙaunarsa, sai dai yana da wani hali guda ɗaya wanda wasu daga cikin mutanensa ba sa so. Wannan hali kuwa ba komai ba ne face duk bayan kwana 7 yana shirya gasar faɗa ta tsawon dare 3. Yanayin gasar kuwa shine akan zaɓi jarumai shida waɗanda za su yi faɗa da juna a tsakiyar filin fada. Duk wanda ya fi ƙarfi ana son ya kashe abokin faɗansa ne murus har lahira. Ko sumar da mutum aka yi ba a yarda a ƙyale shi ba, dole ne a kashe shi. Idan kuma abokin faɗan ya ƙi kashe ɗan uwan nasa, doka ta hau kansa ta tafiya kurkuku tsawon shekaru 3. Wannan gasar faɗa ta zamo tamkar babbar al'ada a birnin Hindu, har ma an saba da ita, ta zama jiki. Sarki Malat na da 'ya'ya biyu kacal a duniya, kuma duk mata ne kyawawan budurwoyi. Ana kiransu da suna Manisha da Badura. Sunan mahaifiyar Manisha Jaya, kuma ita ce uwar gida. Ita kuwa mahaifiyar Badura sunanta Malina, kuma ita ce amarya. Lokacin da Sarki Mahalat ya kwanta ciwon ajali har tsawon shekara guda, Malina da Jaya suka ruɗe, suka tada hankalinsu, kowace ta matsawa sarki akan cewa ‘'yarta ce za ta gaje shi. Lokacin da Sarki Mahalat ya fuskanci cewa hakika wani al'amari na neman kawo yankewar zumunci a tsakanin matansa da 'ya'yansa, sai ta rasu ya ce su ba shi kwana 3 kacal, zai sanar da su wadda za ta gaje shi daga cikin 'ya'yan nasa, domin ya tabbatar da cewar ba zai tashi ba daga wannan cuta ba, saboda babu irin maganin da ba a yi masa ba, kuma bokaye sun bincika sun gani cewa wannan cuta ita ce ajalin sarki. A daren da Sarki Mahalat ya sallami 'ya'yansa da matansa, sai duk suka kasance cikin mummunan tashin hankali, musamman Manisha da Badura, domin kowace a cikinsu tana cikin fargabar kada sarki ya ƙi zaɓar ta a matsayin mai gadonsa. Dama can tsakanin Badura da Manisha babu jituwa, kamar yadda iyayensu mata suka kasance cikin kishi. Kumar bin Hatmal ya kasance sarkin yaƙin birnin Hindu, kuma shine mafi kusanci ga Sarki Mahalat, domin ya yarda da shi 100%, komai da shi yake shawara. Badura da Manisha sun san alaƙar da ke tsakanin sarki da Kumar, kuma da ran da sarki ya sallame su, bai sake ganawa da kowa ba face Kumar. Kashe gari da sassafe Badura ta yi sammako tun kafin kowa ya tashi daga barci, ta saci jiki ta tafi gidan sarkin yaƙi Kumar. Da zuwa masu gadi suka buɗe mata ƙofa, ta kunna kai cikin gidan har ta isa wani babban falo inda Kumar ke ganawa da jama'a. Falo ne mai girman gaske da dukkan kayan jin daɗin rayuwa irin na wannan zamani. Ba zato ba tsammani Badura na isowa falon, ta arba da Manisha a zaune a gefe guda da kuma sarkin yaƙi Kumar. Duk su biyun suka ƙwara mata idanu. Kumar ya yi murmushi ya ce, "Sannu da zuwa Badura, daman ke nake jira ki iso domin ne muku bayani a tare. Tabbas na san ke ma kina tafe." Cikin yanayin mamaki Badura ta je ta zauna a gefe guda, sannan duk su biyun suka tsaye da hankalinsu suka nutsu sosai, suna masu ƙurawa Kumar idanu. Kumar ya sake murmushi a karo na biyu, sannan ya miƙe tsaye ya yi ‘'yar tafiya taku 3, ya waigo yana mai fuskantar su ya ce, "To masu raro, me ya sarkin yaƙi zai ce da su?" Wannan fa duka sai kun biyo mu a cikin wannan shahararren littafi mai suna Dare Uku, wanda zai zo muku insha Allah a cikin wannan sati, wato ranar Litinin, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2025. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shahararren littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan.
Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ci.